Kace sunanka menene?
Aliyu Yaro.
Shekarunka nawa?
19.
A ina ne kake da zama?
Na zauna a Mubi, na zauna a Mubi.
A ina kake zama a Mubi?
A Kwaccam.
Ok. Wani kwatanta mana gidanku mana Kwaccam ne?
Saman makaranta, da kusa da kasan makarantar Kwaccam kaɗan, kan tudu.
Ok, a gidan waye?
A gidan babana.
Men sunan babanka ne?
Yaro.
Men sana'arsa?
Dogari ne a gidan sarkin Mubi.
Ok. Yanzu kaifa menene ainihin sana'arka?
Ainihin sana'a na da na tashi aikin mai nake yi, smuggling da nape.
Ok. To yanzu ga ka hannun jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa, kama ka bisa tuhuman kashe rai. Menene gaskiyan lamarin ko kuma menene ka aikata har ya kawo ga haka?
Ta bani yarinyar ta ce za ta yar, ya zo da na karɓa ya zo ya mutu a hannuna.
Ban gane ba, kai mana bayani mana yadda za mu gane.
Ta zo ta kira ni ƙarfe 10 dare.
Ita wa?
Ita Safiya.
To, ita ce maman yarinya ko yaro?
Ita ne maman yaro.
Ok, yaron jinjiri ne ko yaron shekaransa nawa?
Satinsa 3, satinsa 2 ne ko ɗaya ne.
Na, sati 3 ko 2 ko 1?
Kwanansa 3.
Ok, kwana 3 da haifuwa.
Eh, sai tana kira na akan in zo in ɗauka, ya kai kwana 2, na uku ne sai ta kira ni ƙarfe 10. Kullum za ta kira ni irin 11, 12, sai ranar ta kira ni ƙarfe 10. Da ta kira ni ƙarfe 10 ta ce don Allah don Annabi in zo, akwai abun da take so hata ci ne. Sai na zo, daman da kuɗi a fili na 6,000. Sai na je, ina zuwa ga tana kofan gida da wayan addanta Asiya. Muna yin waya da ita, daman ta riƙe layi na kai. Da na je sai na ganta da yaro, sai na ce yanzu to me ka fito da shi da daddaren nan? Ta ce a babu, yaron ka na kama mana. Na ce a batun ya kika kamin kuma? Sai ta ce a za ka tafi da shi. Sai na ce a ni babu inda da zan tafi da shi, tun da dai da farko na faɗa miki ki zo gidanmu, zan na ciyar da ke, zan na miki komai, tun da ba kowa gidanmu ya juma, ga ɗaki, ga ɗakuna a gidanmu. Ta ce ita kan babu, bere yiwu ba.
To dama menene tsakaninka da Safiyan?
Akwai wanda ya haɗa da ita ne, wani yaro ƙarami ne, ɗan gidanmu.
Ya haɗa ku kamar ya?
Wanda ya haɗa mu da, ya haɗa mu muna soyayya da ita.
Ok, to bayan soyayyan ne kenan kuka yi ciki kuka haifu?
Eh.
To bayan kun haifu ne sai ka zo ka ɗauki yaron?
Eh.
To ina ka kai jinjirin?
Yaron ya zo ya kai kwana 1 a fili na sai rasu.
Ban gane ba, kamar ya ya zo ya, yaron ne ya zo ne ko kai ne ka je ka ɗauka?
Ita ta kira ni ta faɗa min ko ta yar, ko ta yar akan dusunan gidansu ya mutu, sai na ce a ki ban abuna. Na ce zan faɗa ma addunan ta, sai ta ce a babu, bere yiwu ba, ita addanta ba ta so sani don za
Ok, kenan kai kace ta baka abinka kar ta kashe.
Ita ne ta faɗa min za ta kashe ko kuma ta yar ko kuma in karɓa.
Ehe, to sai ka zaɓi me?
Sai na karɓa.
So ka zaɓi ka karɓa domin kar ta jefar ko kuma kar ta kashe jinjirin ko kuma jaririn. So da ka karɓa, ina ne ka kai jaririn ne?
Na kawo sa gidanmu.
A ina ne gidanku?
A Kwaccam.
Waye ne ka miƙa ma jaririn?
Ba, mama na bata nan, baba na ya rasu da
To kai da ka kawo, menene za ka yi da jaririn ne?
Akan dama zan girmar da shi ne gobe da safe da daman ya ɗan yi kwana 2 in an gane sai to ina jiran su kira ni, sun ki su kira ni.
To sai ya ka yi da jaririn ne?
Yaron ya zo ya rasu a hannuna.
Yaushe ya rasu? Kwanansa nawa hannunka? Ko da daddare?
Kwanansa 1. Da daddaren gobe da yamma da bayan mangariba ya rasu ƙarfe 6.
To ya da an rasu ka gaya ma uwar?
Ba su kira ni a waya ba, bayan ba su kira ni a waya ba, da na kira su daga baya suna ce min ai za su je su kulle ni, za su je su kulle ni, shine sai na ji tsoro.
So kenan da ka kira su kenan ka gaya musu kenan?
Na faɗa musu yaron ya mutu, suka ce su ba su yarda ba.
To ka gaya ma mamanka ne ko babanka ne?
An kira mama na jiya an faɗa mata.
A daga yaushe ne ka je ka ɗauki jaririn ne?
Yaushe ya kai, yaushe ne na ɗauke sa?
Ban sani yaushe ba, kai ne ka ɗauka.
Tun a watan 8.
To tun lokacin ka gaya ma maman?
Mama na ta san, mama yarinya?
Mamanka ba kashe ka kai gidanka ba?
Mama na ta san da maganan, sai ta ce tun da yaron nan ya mutu mu zo mu ɗauki, za ta tura min kuɗin mota a Kamaru, mu je mu same ta mu zauna da ita a ƙauyen su mamana.
To kai idan ka je ka ɗauki ka ji mana, ka je ka ɗauki jariri a wurin mamar, kai ba ka da nono da za ka ba jariri ko jinjirin ta ya sha, sannan kuma ka tafi da jaririn din baka gaya ma babanka ba a gida, ba kowa a gida, a ina ne ka ajiye jaririn har ka ce ya kwana ya yini ya mutu, ya mutu?
Yarinyan kuma na faɗa mata sai ta ce babu. A cikin ɗaki na ajiye sa.
Ka kulle?
A ban kulle ɗakin ba, ɗakin mu ba a kullewa.
Bai yi kuka ba ne da ka tafi da shi?
So ɗaya ya kuka, da safe ne kawai.
To da ya kuka me ka bashi?
Ina ba shi madara ne sai fara kuka.
To amma ana zargin ka kan cewa kai ka je ka matse jaririn din ka kashe.
Sai ya daina sai A'a oga.
To ina gawan yanzu?
Gaskiya na faɗa ma magana. Mun je mun tono gawan.
Kai da waye?
Ni da Oga Jojo da wani polisa guda uku.
A ina ne dama ka je ka binne?
A Girfata.
A ina ne a Girfata kuma? Kai da waye kuka binne?
Mubi South. Ni kaɗai ne na je na binne kusan ƙarfe 9.
Da daddare ko da rana?
Kusan ƙarfe 9 da daddare.
To me yasa baka je ka binne da rana ba sai ka je ka binne da daddare?
Oga, ina jin tsoro ne.
Eh, domin kada mutane su san ka kashe yaro ne.
A'a, ba haka ba.
To bayan kuma an ce ka kashe nin ka binne nin, sai aka ce ka gudu, ina ne ka je? Ka bar Mubi?
Ba guduwa na yi ba, na kai sati ɗaya a Mubi tukunna.
Eh, sai ka je ina?
Sai na zo Yola, na yi kwana 3 a cikin Yola, sai na zo Ngurore.
To yanzu abinda ka aikata nan, kana ga ka aikata abinda ya kamata mutane su jinjina maka ko su yi maka tafa, su tafa maka? Hmm? Ko kana ga ka yi kuskure?
Taimaka min dai.
Na?
Na san na yi kuskure.
Menene abinda ka aikata?
Na yi laifi oga.
Wani laifi ne ka yi?
Na kisan kai, yaro ya mutu a hannu.
To ai banda shi kadai ma ai.
Dole kuma za
Akwai laifuffukan da yawa ai. Baka tunanin ma bai kamata ma a ce wai ka hadu da Safiya kun haifi yaron tunda babu aure a kanku. Ko waye ne ya daura muku aure?
Haka ne, akwai laifi.
Kuma ko?
Laifi da yawa, na yi kuskure.